Eh, muna tafiya su gaba kaɗan ɗan gaba da roundabout ɗin ne su ɗauka wani. Da su ɗauka wani, muna tafiya mun je daidai wajen stadium ɗin nan. Eh, su fara ce mun, "Bring your this, bring your," kawo waya na hakan nan. Eh, na ce musu, "Ah, me ya faru kuma?" Eh, na gaba wanda yake gefen direba ya zaro mun wuka. Ya ce mun kawo waya ko ya yanka ni. Na ce mai okay. Eh, na ce waya na, amma ba mu sa mai rikici ba. Na ba su waya. Da na ba su waya, eh, suna zuwa gaba haka ne su buɗe moto. Wancan yana sauka su tura ne, wancan ya shiga moto. Ya su ja moto su tafi.
Wani bawan Allah kenan yake bayyana mana yadda aka ƙwace masa waya a babban birnin tarayya Abuja. Wannan bawan Allah dai ɗaya ne daga cikin ɗimbin mutanen da a kusan kullum ake ba da rahoton cewa ana yi musu ƙwace a tsakiyar babban birnin tarayya Abuja. Ko waɗanne dalilai ne suka sa har yanzu ake ci gaba da fuskantar irin wannan barazanar a ƙwaryar babban birnin tarayyar? Shin al'ummar da ke zama da aiki a babban birnin tarayyar na da tabbacin tsaron lafiya da kuma dukiyoyinsu? Waɗannan da ma wasu tambayoyin shirin Najeriya a Yau na wannan lokaci zai yi ƙoƙarin amsawa. Rashin tsaro na ci gaba da addabar 'yan Najeriya a matakai daban-daban a sassan ƙasar nan daban-daban. Yayin da a wasu yankuna ake fuskantar hare-haren 'yan ta'adda da masu tada ƙayar baya a manyan biranen Najeriya, musamman Abuja, ana fama da rashin tsaro ne daga masu ƙwacen motoci da 'yan damfara da masu ƙwacen waya da dai sauransu. Bari mu ji yadda aka ƙwace ma wannan bawan Allah waya a tsakiyar babban birnin tarayyar.
Na shigo mota tun daga Barak, Abacha Barak. Na zuwa da yanzu na sauka Area 1. Na ga motoci na da yawa, irin ni something na sauri haka ne, na gaba suke min dubin karmajiji, ya nace musu to. A dago karmajiji suke min na shiga moto, da yan shiga moto, eh, muna tafiya su gaba kaɗan ɗan gaba da roundabout ɗin ne su ɗauka wani. Da su ɗauka wani, muna tafiya mun je daidai wajen stadium ɗin nan. Eh, su fara ce mun, "Bring your this, bring your," kawo waya na hakan nan. Eh, na ce musu, "Ah, me ya faru kuma?" Eh, na gaba wanda yake gefen direba ya zaro mun wuka. Ya ce mun kawo waya ko ya yanka ni. Na ce mai okay. Eh, na ce waya na, amma ba mu sa mai rikici ba. Na ba su waya. Da na ba su waya, eh, suna zuwa gaba haka ne su buɗe moto. Wancan yana sauka su tura ne, wancan ya shiga moto. Ya su ja moto su tafi.
Motan na tafiya suka tura ka koko sai da suka tsaya sannan suka tura ka?
Ya tsaya hakan nan, bai gama siya ba, wancan ya fita, wancan na fita kuma su tura ni, motan bai gama tsayawa ba.
Wace irin mota?
Kuma su ja moto.
Wace irin mota ne ka shiga? Motan ina nufin irin motocin da ake yin aikin ɗaukan fasinja da ita ne a cikin garin Abuja koko? Ok. Private.
Yes.
Wani hali ka tsinci kanka bayan sun maka wannan abun?
Gaskiya na ji ba daɗi mai da don komai nawa kuɗi na yana waje, lokacin ma ban da ATM. A duk dai lokacin shine na zo na kira wani gaye mai POS haka ne, ya ce mun to in zo in bashi akan lamba na da disin zai kira yan banki ya musu bayani. A daidai lokacin ya kira su ya musu bayani har su taimaka sun rufe mun banki na, washe gari na je na buɗe.
Da me da me da me suka karɓa a hannunka?
Waya ne kawai dama a wajena, don na fito aiki ne, ban riƙe komai ba.
Da misalin ƙarfe nawa ne wannan abin ya faru?
Wannan abin ya faru biyar da wani abu ne zuwa 6. Don na iso gida 6:30, har na zo na samu na kira wa na blocking akan ɗina na yamma.
Irin wannan abin ya saba faruwa a wannan hanyar? Ka taɓa jin labarin amma wani wanda ka sani irin wannan abin a wannan hanya?
Yana faruwa wannan hanyar, ni ma na gani da ido na ma wata mata da su ture ta. A daidai stadium ɗin nan, under bridge ɗin nan, ka fito daga Bega, ka san ka zo ka bi wancan sabin lab ɗin nan. Aka haura haka na ko wani hanyar da ya haka a gaba na an taɓa ture wata mata ta wajen ma, mu je mu daga ta.
So wurin an san shi da faruwan irin waɗannan abubuwan kenan za mu iya cewa?
An san wajen da faruwan irin wannan abubuwan, musamman ma irin something da yamma haka nan sun fi wannan abubuwan.
Wani bawan Allah kenan yake bayyana mana yadda aka ƙwace masa waya a babban birnin tarayya Abuja. Unguwannin da aka fi fuskantar waɗannan matsaloli unguwanni ne da a mafi yawan lokuta masu matsakaitan ƙarfi ke zama. Waɗanne dalilai ne suka sa ake samun irin waɗannan matsaloli a babban birnin tarayyar, inda ake ganin ya kamata a ce ya fi ko'ina tsaro? Ga abin da Farfesa Muhammad Kabir Isa, masanin tsaro, ke cewa.
Eh to, akwai babban ƙalubale na matakan tsaron da ake ɗaukawa kuma da ma'aikata na tsaro gaba ɗaya na ƙasa.
Kasan a birnin Abuja akwai sojoji, akwai headquarter sojoji, akwai headquarter 'yan sandan leƙen asiri, wato DSS kenan, akwai kuma headquarter 'yan sanda gaba ɗaya, akwai headquarter custom, immigration, duk jami'an tsaro gaba ɗaya na ƙasa suna da headquarters a Abuja. To bai kamata a ce ana samun farmaki da rashin tsaro da tashin tashin hankali a cikin Abuja ba. To amma akasari abin da ke faruwa shine ba kayan aiki wadatattu, na farko kenan. Na biyu, musamman 'yan sanda su ke da hakkin tsaron cikin ƙasa gaba ɗaya. So sai kaga an ɗauki ɗan sanda aiki kofur ko kurtu, har ya gama ya zama lance corporal, ya zama sergeant, bai je wani horo ba. Akan aikin yake koyan aiki, kuma ba kayan aiki. Misali yanzu, ka duba ƙasashen da suka ci gaba. Misali, za ka ga ɗan sanda da kamera a jikinsa, akwai walkie talkie, akwai rediyo. Ka duba motansa, akwai kamera, akwai shi a nan, akwai kwamfuta. Nan take ɗan sanda na iya kama ka, ya tsare ka, ya karɓi driver's license ɗinka, ya bincike bayanai a kanka a motarsa. Cikin minti 1 ya nemi bayanai a kanka, ya dawo ya yi maka tambayoyi, ya ga hotonka da komi. Amma nan babu shi. Budget ɗin 'yan sanda ma menene? A shekara 3 baya mu an ce wai tattalin arzikin ƙasarmu, wato GDP, a GDP an ce dala biliyan 500 ne, amma muna kashe dala biliyan 2 kawai kan tsaron ƙasa. To kaga ba a shirya. Kamar kai ne yanzu kana samun albashin 10,000, amma baka kashe 2,000 a tsaro, sai naira 300. Kaga ko akwai matsala. To haka matsalar mu yake. Kuma shi kuɗin ma da ake cewa ana kashewa tsaro, rabi an sace shi, an sama da faɗi da shi, an almundahana, an kwashe. Kuma ma'aikata, kayayyakin aikin da ya kamata a ba su yi aiki da shi babu su, babu su. Alal misali, akwai wata rana shugaba Obasanjo zai shigo jihar Kaduna, ya shigo Zaria. Wallahi da walkie to ba walkie talkie, da waya 'yan sanda ke magana da juna, suna fara kare mai tsaro, suna ba shi tsaro har ya shigo ya fita. Wannan ido na aka yi shi. Ba kayan aiki. Ka gani? Dan sandan Zaria ba zai iya magana da na Kaduna direct, babu na'urori, ba kayan aiki, ba horo. To kaga akwai matsala.
To
ba mu shirya kawo kan tsaro ba.
Za mu iya cewa duba da Abuja ita ce babban birnin tarayya a faɗin Najeriya gaba ɗaya, kuma ana takama tana ɗaya daga cikin manya-manyan birane a faɗin duniya da suke da ya kamata a ce a Afirka da duniya ma gaba ɗaya da ya kamata a ce suna da tsaro. Me yasa kuke ganin cewa shin jami'ai ne suka yi sakaci wannan abin ya ci gaba da ta'azzara, ko kuma za mu iya cewa a ina ne matsalar take?
Matsalar tafi ƙarfin kayan aiki. Misali, bari in baka wani misali yanzu. 'Yan sandan Najeriya gaba ɗaya ba su wuce 300,000 zuwa 350,000 ba zuwa 400. Rabin su suna kare masu hannu da shuni, suna raka masu hannu da shuni, rabin su. Nan Kankara inda aka kwashe yara shekara 3 baya, 'yan sandan da ke, ka duba faɗi da girman Kankara gaba ɗaya, 'yan sanda da ke tsaron wurin guda 20 ne, kuma 10 ne ke duty a kowane lokaci. To ka gani akwai matsala. Akwai matsala. Ka duba ƙasar nan fa, mutane miliyan 200 ne a ƙasar, amma 'yan sanda nawa muke da su? Wani kayan aiki suke da su? Ka kwatanta su da ƙasar da suke ci gaba. Misali a Egypt yanzu, Egypt menene yawan al'ummarsu? Miliyan 88 ne, amma 'yan sandan su 800,000, 'yan sandan su 800,000. Mu kuma 'yan sandan mu wa miliyan 200, 350,000 zuwa 400,000. Ina wannan zai wadatu? Ya kamata a ce a Najeriya muna da akalla, ba mu da yawan 'yan sanda, muna da 'yan sanda miliyan 1.5 masu aiki ko ta ina. Cikin Abuja yanzu ka duba gaba ɗaya 'yan sandan da ke cikin Abuja ba su kai 1,000 ba, kuma headquarters 'yan sanda na wajen.
To, Bari mu magana Bari mu magana kila akan dalilan da yasa ake ci gaba da samun irin waɗannan matsalolin, musamman a nan babban birnin tarayya Abuja.
ina za a samu tsaro? ba kayan aiki.
A tunaninka, a matsayinka na masani, me waɗanne dalilai ne ya sa ake ci gaba da samun waɗannan laifukan a cikin garin Abuja duk da matakan da gwamnati take cewa tana ɗauka don kawo ƙarshen su?
Kakka manta cewa barayin nan fa yanzu su suna ci gaba. Barayin yanzu ba irin na shekara 10 baya ne. Masu laifuka ba irin na shekaru 10 baya ba ne. Masu sace mutane ba irin na shekaru 10 baya ba ne. Motocin da suke amfani da su 'yan sanda ba su da shi. Barayi, kayayyakin ayyuka da barayi ke amfani da su 'yan sanda ba su da shi. Saboda haka su masu laifuka suna shekaru 10 gaba da ne 'yan sanda a kawo na'urori da kayan aiki. Ba 'yan sanda ba a yin wani abu ba, amma abun ya wadatu? Bai wadatu ba akan laifukan da ake yi. Ka fahimce ni yanzu? Kuma barayi masu laifukan ma, masu laifukan suna ƙara yawa. Kuma tsakani da Allah, in ana son a yi gyara kuma sai an yi gyaran dokoki. Saboda ba zai kyautu ba 'yan sanda su kama masu laifi a kai su kotu, kotu kuma ta ba da belin. Wannan shi ma babban ƙalubale ne. A gani? Ba zai yiwu ba 'yan sanda sun kama masu laifi sun kai su kotu, kuma kotu ta ba da belin su, ko kuma su zo ga bayan kwana 2 su ga an sako su a wajen gidan kasu an sako su, sai su ci masu a cikin gari suna yawo. Ko kuma ka ga mai laifi ana kama shi yana gaya ɗan sanda, ko ma mai kai fa zan fito nan da kwana 2 za mu haɗu da kai.
To yanzu
To ka gani? Kuma babban, bari ka ji, kuma babban matsala, babban matsala tsakani da Allah, ba albashin kirki wa ma'aikata. Babu albashin kirki, ba kayan aiki, kuma ba albashin kirki, ba wajen sukuni wadatattu. Ka duba barikin 'yan sanda. Ka duba barikin 'yan sanda. Wannan bariki ne ko akulki? Akulkin kaji. Ai wannan da duk ka je ko a cikin ƙasar tarayya ɗin, ka je ƙasar tarayya ɗin, ba wani barikin kirki wa 'yan sanda. Civil defense ba barikin kirki, ba kayan aiki. Ɗan sanda ke ɗinka wa kansa uniform, shi ke sayo kayansa kayan aiki. To ina ake haka? To gaba ɗaya tsakani da Allah ba mu shirya wa tsaro ba.
Yanzu bari mu duba irin gudunmawar da kila su jami'an al'umma za su ringa bada wurin kawo ƙarshen wannan abin, domin kuwa an ce batun tsaro batu ne da ya shafi kowa da kowa, ba na gwamnati kaɗai ba ne ko kuma jami'an 'yan sanda. Waɗanne irin gudunmawa ne su kuma al'umman da ke cikin garin Abuja za su bada wurin ganin cewa an kawo ƙarshen waɗannan matsalolin da ake fuskanta?
Eh to, tsakani da Allah tukuna 'yan sanda fa sai sun nemi amincin jama'a. Don gaskiya mutane ba su aminta da 'yan sanda ba. Tsakani da Allah, in za mu ga mu gaskiya. 'Yan sanda su kansu sun yi kurakurai da yawa da mutane da yawa ba su aminta da su ba. Gara in na ga mai laifin shirin kau da kai in wuce. Saboda ko ka ga 'yan sanda, 'yan sanda za su dawo, wasu gurbin cikin 'yan sanda za su nuna ka, kuma su manyan 'yan sanda ba su yin komai a kai. Kaji. To wani gudunmawa zan ba 'yan sanda? Na ba da gudunmawa kuma abu ya dawo kaina? Na taɓa ganin hatsari ya faru, muna neman mutane su taimaka, suka ce ba za su yi ba, saboda 'yan sanda za su riƙe su. 'Yan sanda za su karɓi kuɗi a hannunsu, su ne za su biya 'yan sanda su zo su yi aikin su. Kaga to akwai matsala. In har garin zaka taimaka kuma laifi ya dawo kanka, ko kuma har hakin kuma ya koma kanka. To kaga akwai matsala. Saboda haka su kansu hukumar 'yan sanda sai sun gyara kansu da kansu, sai sun gyatta cikinsu da cikinsu. Kuma ka duba, ka je ka duba yanan gizo, ka ga yadda 'yan sanda ke cin zarafin al'umma. Wallahi arewa nan ne ba a faɗa kawai. Mutane ba sa amfani da yanan gizo sosai kamar yadda 'yan kudu suke yi. Amma ka je ka duba cikin al'umma yadda 'yan sanda ke cin zarafin mutane ko kuma 'yan siyasa ke cin zarafin mutane da sauransu. To ka duba misali na wannan yarinyar nan na Sokoto da gwamna ya sa aka kama ta. Ba 'yan sanda ba ne suka ce suna wulaƙanta ta? 'Yan sanda ya kamata su kare hakkin kowa da kowa ne. Ba wani ya fi wani a gaban doka ba, ba idon doka ba. To saboda haka 'yan sanda kansu sun haifar da rashin jituwa da rashin yadda tsakaninsu da al'umma. Kuma sai sun gyara in za a faɗi gaskiya. Mutane ba su yarda da 'yan sanda. Al'umma ba su amince. Wai an ce police is your friend. Da yawa mutane suna ganin police maƙiyansu ne. In ka gudu ka je police ɗin police baka tsira ba. Gara ka je wajen mai unguwan kuma da ka je wajen ɗan sanda.
Farfesa Kabir Isa Muhammad masanin tsaro kenan. Ko waɗanne irin matakai ya kamata a ɗauka don kawo ƙarshen irin wannan matsalolin da ke addabar birnin Abuja?
Idan kuna biye da mu a cikin shirin nan gaba kaɗan za ku ji irin shawarwarin da masu fashi da baƙi kan al'amuran yau da kullum suka bada. A dakace mu. Shirin Najeriya a yau kuke sauraro daga nan Media Trust. Kuna iya sauraron shirin a duk lokacin da kuke so ta shafin intanet na aminiya.ng ko ta trustradio.com.ng ko kuma ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple Podcast, Buzzsprout, Spotify ko kuma TuneIn Radio. Shirin Najeriya a yau na wannan rana na tattaunawa ne kan rashin tsaro a babban birnin tarayya Abuja. Kafin tafiyar mu hutu kun ji daga bakin wanda aka ƙwace ma waya a babban birnin tarayya Abuja, kuma kun ji daga bakin masana harkar tsaro. Ko yaya masu sharhi kan al'amuran yau da kullum suke kallon wannan lamari, musamman idan aka yi la'akari da cewa babban birnin tarayya ne ya kamata a ce ya fi ko'ina tsaro? Alhaji Kabir Abubakar ɗan jarida ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Ga kuma yanda zantawar mu ta kasance da shi.
To kamar yadda ka ce ba abun mamaki ba ne, saboda duk inda aka ce maka birnin tarayya kusan kacukau za ka ga mafi yawanci mutanen da ke zaune wajen ana sa ran masu hannu da shuni ne. To kuma a lokacin da ƙasa ta yi zafi, wato al'amura suka rincaɓe suka ma mutane yawa, musamman abin da ya shafi rashin kuɗi, za ka ga ko anguwa ka je an fi farma wa'anda ake ganin suna da rufin asiri, ma'ana gidajensu an fi shiga in za a ce a yi kila wani fashi ko wani abu. So kaga in yanzu aka ce kamar an shiga ko kuma in kana Abuja ana fama da masu ƙwacen waya, ƙwacen mota da sauransu, magana ta gaskiya ba abun mamaki ba ne. Amma a kowane lokaci mutane na tsammanin ire-iren gari da ake ce ma Abuja, a wato ma'ana birnin tarayya kenan, ya kamata ko babu komai a ce kila ana samun ainihin nagartaccen tsaro wanda yake ya kai kila kashi 90 ko kashi 80 ko kuma kashi 90. Kasancewa duk in an yi lissafi wurare ne wanda yake zaka ga manya-manyan jami'an gwamnati suna zaune, hasali ma garin da shugaban ƙasa ke zama kenan da wasu ministoci da 'yan majalisu kuma wanda ke zuwa wasu su yi aiki, wasu kuma zaka ga kullum a irin gudanar da al'amuran yau da kullum da suke yi a wuraren nan ne a matsayin shi na birnin tarayya, kuma baƙi daban-daban suna shigowa. So kaga irin wuraren nan zaka ga dama in ƙasa abubuwa ya yi zafi an fi kai ma wa'annan manya-manyan garuruwan farmaki. So saboda haka ga wanda ya san yadda al'amuran yau da kullum suke faruwa ko kuma yake bibiya, zaka ga dan a ce birnin tarayya ta rincaɓe da ire-iren wa'annan masu mugun halin ba wai bakon abu bane gaskiya.
To za mu iya cewa me hakan yake nufi kenan ga ita garin babban birnin tarayyan Abuja gaba ɗaya, me hakan yake nufi a idan duniya? Ana ganin cewa kana ganin akwai hanyoyin da kila zai iya shafan martabar ita babban birnin tarayya?
Ai ba wani abu da zai faru a Najeriya a cikin kashi 100, wato kashi 99, wanda zai shafi mutuncin Najeriya kamar irin a ce halaye da ake na rashin gaskiya da kuma na cin amana ko kuma ƙwace ko kuma fashi da makami a irin Abuja. Yanzu bari in baka wani misali. Yanzu in ka je Abuja, in ka shiga ainihin ofishin jakadanci wato da muke da shi na duniya, a jakada wanda yake zuwa daga Ingila zaka ga in bayan Abuja bai zuwa ko ina. In ya fito Abuja ya aikin da zai yi, daga nan zai tashi sai dai ya wuce kuma na ainihin Ingila ɗin inda yake. Haka zalika jakada da ya fito daga Amerika da dai sauran garuruwa. Zaka ga ko da wasa ba wani biki da za a yi wanda zai je daga nan zuwa Kaduna ko zai je Sokoto ko kuma zai ba Abuja ya je Kogi ko kuma zai ba Abuja ya je Niger. Wannan abun ko da mutane sun sani ko ba su sani ba, a ofishin jakadanci na Amerika da ofishin jakadanci na Ingila, duk abin da ya shafi sauran garuruwa wanda yake ba Abuja ba, akwai inda ake sa musu red zone dot ake ce ma wajen. Kamar a map in aka turo mutum ya zo zai lura wannan garuruwan an san akwai matsalolin tsaro. So wannan map ɗin da ke hannun shi yana nuna wannan red zones ɗin wuraren da bai kamata ya je ba. So yanzu saboda matsalolin tsaro da ake samu a jihohi daban-daban, za ka ga yanzu duk abin da zai faru irin Amerika da na baka misali, jakada na Amerika da kuma jakada wanda zai zo daga Ingila, za ka ga ba su fita Abuja. Daga nan inda suke gidansu wanda yake yana da matakan tsaro na na'urori da kuma mutane, Sai dai a kai su airport ko kuma shiga gidan shugaban ƙasa ko kuma shiga ganin wani minista ko kuma wani jakada kuma wanda yake ɗan uwansu. So kaga ire-iren wa'annan abubuwan, ko babu komai, ko babu komai, za su ta jin labarurruka wanda yake wanda ba shi ba ne. Yau an kashe wani nan, yau an ƙwace wayan wani nan, yau an yi ma wani wani. Kuma dole ne mu sani shi fa jakada, kakka ce kuna hulɗa da shi kai da shi ne, a'a. Yadda ka san an turo shi daga ƙasansu, duk abin da ya same shi a nan, da wanda ya gani da wanda ya ji labari, haka zai koma wa ƙasan da wa'annan ainihin saƙonni ɗin. Haka zalika kuma in akwai wata al'ada wanda ya san in ya faɗi a garinsu mutane za su ji mamaki, za ka ga zai yi ƙoƙarin ya je ya gaya musu da shaidu na hotuna don a gani. Misali, za ka ga in ana bikin sallah, za ga Turawa wanda suke daga ƙasashen waje suna zuwa wurin da ake hawan daushe suna hotuna. Ba wani abu ba ne, saƙo ne na in an koma a ce to ga al'adan da ake yi a garuruwan da muka zauna. So kaga in ko Bature ba zai ƙasa a gwiwa ba har ya yaɗa abubuwa na kirki a matsayin saƙo da ake yi a ƙasan da aka turo shi, dole ba zai ƙasa a gwiwa ba wajen faɗi da kuma shaidawa akan cewa ai halaye na banza da ya gani. In baka misali, a cikin kwanaki kamar shekara 1, shekara 2, a wanga sabon shekarar da muka shigo, ban da ji wannan labarin ba. Shekara 1, shekara 2 da ya wuce baya, akwai Turawa daban-daban da suke aiki a kusan kamfanonuka uku wanda yake suna lura da tituna, an sace su. Akwai injiniyoyi manya-manya wanda suka zo daga ƙasan waje, an sace su, sai an biya kuɗin fansa. So wannan abubuwan da yake faruwa a cikin Abuja da ba ma da inda ba Abuja ba, wannan saƙon yadda ka san kana yi a gaban Turawan ne, haka saƙon yake ishe su. So kaga duk wanda ya zauna Abuja, walau ɗan kwangila ne, walau malamin asibiti ne, walau wani masani ne, duk abin da ya same shi a wajen, Bature ne ba Bature ba ne, in ya koma ƙasansu sai ya ba da saƙon na cewa Najeriya babu zaman lafiya.
To a yaya kuke ganin kila waɗanne irin hanyoyi za a bi don a kawo ƙarshen irin waɗannan rashin tsaro ɗin da yake ya addabi mutanen garin Abuja, ko dan ba ko ba komai a nema ma ƙasar nan ƙila mutunci a faɗin duniya?
Kaga a tarihin tsaro na duniya, kamar yanzu misali a ce mutum yana Amerika, mu ɗauka kamar a ce ka je Washington. A kamarori da aka sa, wato ainihin abubuwan da suke kallon ka, abin da ake fara lura a kai, akwai wuraren da ba a tsayawa. Ina baka misali ne don mu san inda daga inda tsaronmu ya fara ainihin taɓarɓarewa. Za ka ga inda ba a tsayawa ɗin, in ka zo ka tsaya, kyamarar za ta nuna ka sosai. So in ka fi minti 1, 2, 3, za a zo a tambaye ka me kake so. So inda mu muka samu matsala yanzu, kaga ƙasar ga ba inda har cikin garin Abuja babu inda mutum zai ganka haka kawai ya tunanin to ai wanga bai da hurɗa nan, me ya kawo shi, ka tambaye shi me ya zo yi. Babu. Kowa kana iya ganin shi a ko'ina, ba wani wanda zai tambaye shi. Hasali dai a ce ba wajen mulki ba ne ko kuma wajen tsoro. To inda nake son ka gane yanzu, kamar UN building da yake Abuja, in ka zo kusa ka tsaya da motanka, za a kalli lamban motan, a yi tracing lamban inda ya fito, lamban wayan da kai rajista shi, sai a kira ka da waya. In ka duba sai ka ga an ce ka cire mota a wajen, ba ma sai an zo ma magana ba. Ka cire mota a wajen, ba a parking a wajen nan. To yanzu in bayan UN House a Abuja, ka duka dukka bincika, babu inda ake yin haka na Abuja. So kaga ko tsaro ai bai kai ba. Yanzu kaman babban banki na Najeriya, CBN. In ka bi hanyar CBN kana iya ganin wani na tafiya ga shi ga katangan bankin da kafa, ba wanda zai tambaye shi ba komai. Ko kuma mutane biyu su tsaya da motocin su yi ta hira. So kaga irin wa'annan bridge ne, wato kutse ne matsaro. Kaga kowa a ko'ina baka iya tambayan shi. Yanzu ka ɗauka kamar yanzu inda muke da masu yin doka, National Assembly. In ka shiga National Assembly, da kare da doki duk sai ka gani. So in ana so a inganta tsaro, duk wanda aka gani a san me ya zo yi, sannan kuma me ya tsayar da shi a inda ya tsaya. To amma kaga yanzu sai ka zo hanyoyin da suka shiga Abuja ma, ka ga mutane da baƙin gilashi da baƙin mota da wane ne, ai mutane motoci sun fi 500 su shiga Cikin gari ba wanda zai tsare su ya tambaye su, "Kai, me ka zo yi?" "Abuja zan shiga." "Me kake yi? Kana neman aiki ne koko ina? In ka shiga, ina zaka je ka kwana?" Yanzu ina mai tabbatar maka da cewa kusan shekara ɗaya da ta wuce akwai hukumar da in ka shiga Legas da mota sai an san me ka je yi. Yanzu a kiyasin da suka yi, duk a rana ɗaya ana samun kusan mutane 80 wanda suna shiga Legas ba tare da suna da niyyar dawowa ba, suna zuwa kasuwanci. To yanzu wanda za a ɗauka gadi da wanda zai shiga gaida ɗan uwan shi da wanda zai shiga ganin ɗan siyasa, ba wani alƙalman ƙididdiga da zai nuna maka iyakan mutanen da ke zuwa Abuja yau su fita Abuja. Shi yasa kake ganin a cikin Abuja ma dan ka nuna wata kalan mota ka ce an yi mun abu kaza da Corolla ko an yi mun da Camry, ba yanda za a yi a gano mutum, saboda akwai motocin da yawa, kuma har yanzu ba a inganta tsaron da in an hango mutum a ce, "Kaiwa ne, eh, me kake yi? Mun ganka tun ɗazu a tsaron nan ba." So dole ire-iren waɗannan abubuwan za su ta faruwa, ka ji an ce an samu wani kofan gida an halbe shi ko kuma an buge shi ko kuma an ƙwace mai wani abu. Amma in a ce misali yadda ake yi a binni, ana amfani da na'urori na gano mutanen da suke tsaye me suke yi, haka zalika in an ga wasu a zaune a inda ba a zama a tambaye su me kuke yi. To amma yanzu kaga Abuja ta lalace, wanda ko a wajen gada motanka ta lalace ka dan fito kana dan taba, za su fito a ƙasan gadan, sai kaga an zo an ƙwace ma waya ko kuma a yanke ka ko a sare ka, wasu ma su rasa ransu, sai ga mutum ya wuce. To amma kafin a zo ire-iren wuraren nan da mutane ke bada rahoto na cewa na tsaya wajen gada mutane ta lalace, an zo an zare mu wuka, an ƙwace komai, sai a samu jami'an tsaro da za su riƙa shiga cikin irin wuraren, a ce to nan gadan an ce mutane na laɓewa, in yamma yayi mu je mu shiga mu ga suwaye a ciki, sai ka ga tsaron ya inganta. Har yanzu Abuja a ce maka babu irin control room wanda ake sa kyamarori a san wane ne ya bi nan, wanga da ya bi nan me zai zo. To kuma ka yi lissafi, in irin Abuja ba a samu mata wa'annan ba, ina ga sauran wasu jihohi? To kaga matsalan da ke sa har yanzu ba a samu an warware lamuran tsaro na Abuja ba.
Alhaji Kabir Abubakar, ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kenan. Dukkan ƙoƙarin da muka yi don jin ta bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sanda na babban birnin tarayyar Abuja ya ci tura, domin bata dawo da dukkan kira da sakonnin waya da muka aike gare ta ba har izuwa lokacin haɗa wannan shirin. To da haka muka zo ƙarshen shirin, kada ku manta za ku iya sauraron Najeriya a Yau a duk lokacin da kuke so ta shafin intanet na aminiya.ng ko ta trustradio.com.ng ko ta tashoshin FM a wasu garuruwa da biranen arewacin Najeriya. Don ɗaukar nauyin shirin ko talla, a tuntuɓe ma 08105573735. A madadin abokan aiki, Idris Bature ke sallama da ku daga nan Media Trust.